Ƙasashen duniya sun miƙa buƙatar gudanar da taron gaggawa a kan Gaza. Shugaba Trump na Amurka ya karɓi ko kuma na karɓan baƙuncin Armenia da Azerbaijan. Wata motar bas ɗauke da masu zaman makoki ta yi hatsari a Kenya. Ƙasashe da dama sun buƙaci Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar da taron gaggawa akan matakin Isra'ila na shirin karɓe iko da yankin Zirin Gaza na Falasɗinu da yaƙi ya ɗaiɗaita. Kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya ruwaito cewa wasu majiyoyi guda biyu na diflomasiyya sun bayyana masa akwai ƙasashe da dama da ke neman a gudanar da taron gaggawar kan shirin Isra'ila na mamaye zirin Gaza. Shi ma jakadan Falasɗinu a Majalisar Ɗinkin Duniya Riyad Mansour ya shaidawa manema labarai cewa a yanzu akwai ƙasashe da dama da suka buƙaci zaman gaggawar a madadin Falasɗinu da kuma ƙasashen su. Alƙalma sun yi nuni da cewa fiye da baƙi da ba su da cikakkun takardu miliyan 1 ne suka bar Amurka a karan kansu tun bayan da shugaba Donald Trump ya hau kan karagar mulkin ƙasar. Sakatariyar harkokin tsaron cikin gida ta ƙasar Kristi Noem ta ce baƙi da dama ne suka mayar da kansu ƙasashensu ta hanyar amfani da wata manhaja da ma'aikatar ta samar. A cewarta, daga watan Janairu wato zuwa yanzu an kama dubun dubatan bara gurbin baƙi a ƙasar, yayin da ba a samu rahoton shigar baƙin haure cikin ƙasar ba a watanni 3 da suka gabata. Christie ta ƙara da cewa wannan ne karon farko a tarihin ƙasar da aka taɓa ganin irin wannan tsaron a iyakar Amurka. Tun dai a lokacin yaƙin neman zaɓe ne shugaba Donald Trump ya sha alwashin kurar baƙi marasa cikakkun takardun shaidan zama a ƙasar. A Faransa, jami'an kwana-kwana sun shawo kan gagarumar wata wutar daji mafi girma cikin gwamman shekaru a ƙasar. Wutar dajin da ta fara ci a yankin Aude da ke kudancin ƙasar ta yi sanadin mutuwar mutum ɗaya da kuma jikkata mutum 13 yayin da ta cinye kadada 17,000 na fili. Fiye da jami'an wato na kashe gobara 2,000 ne ke ci gaba da aiki yayin da hukumomi suka yi gargaɗin cewa wutar ka iya ɗaukar kwanaki kafin a gama kashe ta. Ibtila'in ya kuma lalata gwamman gidaje da ababen hawa, kana kusan gidaje 1,500 ne ke zaune cikin duhu sakamakon rashin lantarki. An haramta zuwa kusa da dajin da ke kusa da yankin har zuwa ranar Lahadi sakamakon yadda tsananin zafi ke wa yankin barazana. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Amurka Donald Trump na shirin karɓar baƙuncin taron zaman lafiya tsakanin Armenia da Azerbaijan a fadar gwamnati ta White House. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Truth, shugaba Trump ya ce dukkanin ɓangarorin biyu za su halarci taron. Ana dai ganin ganawar ta wannan Juma'ar za ta taimaka wajen kawo ƙarshen rikicin gwamman shekaru da aka kwashe ana gwabzawa tsakanin ƙasashen. Armenia da Azerbaijan dai sun yi ta takaddama kan yankin nan na Nagorno-Karabakh, musamman ma a shekarar 2023 a lokacin da Azerbaijan ta ƙwace iko da shi. Tun a wancan lokacin ake ci gaba da tattaunawa a tsakani, sai dai kuma an gaza cimma zaman lafiya mai ɗorewa. Sai dai shugaba Donald Trump ya yi alƙawarin kawo ƙarshen abin da ke hana ruwa gudu tare da shirin sanya hannu kan yarjejeniyar haɓaka tattalin arziki da ƙasashen biyu. Ƙwararru sun ce taron ka iya sake fasalin alaƙar diflomasiyya idan har aka samu ci gaba na haƙiƙa. Rahotanni daga yammacin Kenya sun yi nuni da cewa mutane 21 ne suka rasa rayukansu a wani hatsarin mota kwana guda bayan da aka samu wani mummunan hatsarin jirgin sama da na ƙasa da suka yi sanadin mutuwar mutum wato 14 a birnin Nairobi. Hatsarin na yau dai ya auku ne a yankin Kisumu, inda motar bas ɗauke da wasu mutane da suke kan hanyar su ta dawowa daga jana'iza ta kauce hanyar ta tare da gangarawa gefen hanyar. Kwamandan kiyaye aukuwar haɗura na yankin ya ce mutum 10 daga cikin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya mata ne, kana wasu mutum biyar sun ji mummunan rauni, sai dai ba a yi ƙarin haske kan musabbabin hatsarin ba. Kafafen yada labaran ƙasar sun ruwaito cewa ana yawan samun hatsarurruka a gurin da lamarin ya faru. Ƙasar Kenya da ke gabashin Afirka dai na fama da rashin kyawun hanyoyi wanda ke haifar da munanan hatsarurruka a lokuta da dama. To labaran kenan zagaye na farko, Abdulkarim, gare ka.
To a gaida Fauziya Dauda da labaran duniya.
DW harkokin yau.
Ta harkokin na yau za ku ji yadda 'yan gwagwarmaya na ƙasashen Afirka da ke magana da harshen Faransanci ke fafutukar ganin shugabannin ƙasashensu sun daina karɓar umarni daga hannun Turawan mulkin mallaka. Muna tafi da takaitattun labaran wasanni da shirin Lafiya Jari har ma da darasin rayuwa. Ta amma bari fara da rikicin Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen duniya da dama sun bayyana damuwarsu a fili kan sabon shirin da Isra'ila ke yi na ƙwace ikon yankin Zirin Gaza, inda suka ce matakin ka iya ƙara ta'azzara rikicin da yankin ke fuskanta na watanni 22 tare da haifar da zubar da jini. Zainab Muhammad Abubakar ta duba mana yadda wannan manufa ta Isra'ila za ta kasance bisa la'akari da mawuyacin halin ƙangin yunwa da ƙarancin harkokin jin ƙai da al'ummar Gaza ke ciki.
A wannan Juma'ar ce Isra'ila ta ce za ta ƙara tsananta yaƙin da ta shafe watanni 22 tana gwabzawa da ƙungiyar Hamas ta hanyar mamaye birnin Gaza, tare da watsi da sabunta kiraye-kirayen ƙasa da ƙasa na kawo ƙarshen rikicin. Sanarwar dai ta haifar da fargaba ga fararen hulan Falasɗinu da 'yan Isra'ila da ake garkuwa da su a Gaza. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce dole ne a dakatar da wannan shiri ba tare da ɓata lokaci ba. Hasali ma kamata ya yi a maimakon haka Isra'ila ta ba da damar shigar da cikakkun kayan agaji ba tare da katsewa ba. Kuma dole ne ƙungiyoyin Falasɗinawa masu ɗauke da makamai su saki mutanen da suka yi garkuwa da su ba tare da wani sharaɗi ba. Ita ma a nata ɓangaren, kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva Alexandra Vellucci cewa ta yi a maimakon tsananta wannan yaƙi, kamata ya yi gwamnatin Isra'ila ta yi dukkan ƙoƙarinta wajen ceto rayukan fararen hula da ke Gaza.
We've seen the huge amount of victims only in the last 2 years.
Ta ce, mun ga adadi mai yawa na waɗanda wannan rikici ya shafa a cikin shekaru 2 da suka gabata, kuma suna cikin mataki mai tsanani na buƙatar jin kai da ya wuce tunani.
And the level of humanitarian suffering is beyond imagination. So obviously, any possible escalations would bring more suffering, would bring
Don haka a zahiri duk wani abin da zai iya haifar da tashin hankali zai iya haifar da ƙarin wahala.
situation that we're seeing to higher levels.
Don yanayin yunwar da muke gani zai iya kai mataki mafi girma.
It would make our support
Bugu da ƙari zai saka taimakonmu na samar da agajin jin kai cikin mawuyacin hali.
the provision of humanitarian aid even more difficult.
Shugabar hukumar gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce dole ne a sake duba shawarar da gwamnatin Isra'ila ta yanke na ƙara tsawaita ayyukanta na soja a faɗin Gaza. A yayin da Prime Minister Keir Starmer na Birtaniya ke ganin matakin ba zai taimaka wajen kawo ƙarshen wannan rikici ko kuma taimaka wajen ganin an sako mutanen da aka yi garkuwa da su ba. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ya shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP cewa Gaza na al'ummar Falastinu ne, kuma yanki ne da ba za a iya raba su da shi ba. To sai dai a yayin da ake ci gaba da tafka muhawara kan matakin da Isra'ila ta ɗauka na tabbatar da ikon zirin Gaza, masanin kimiyyar siyasa Clemens Fischer na Jami'ar Cologne da ke nan Jamus ya yi ƙarin haske kan halascin dabarun Isra'ila a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa.
Aus völkerrechtlicher Sicht hat Netanyahu einen nicht ganz
Fischer ya ce, ta fuskar dokokin ƙasa da ƙasa, Netanyahu bai ɗauki matakin da ba daidai ba na cewa suna son iko da zirin Gaza ne kawai, ba wai su mamaye shi ba. Mamaya zai zama wani mataki da ya saba wa dokar ƙasa da ƙasa, kuma tabbas ya zama haramtaccen abu a ƙarƙashin dokoki na ƙasa da ƙasar. A wani ɓangaren ana iya cewa an cimma manufar yaƙin, wato na gurgunta Hamas ta yadda ba za ta iya yaƙi ba, wanda hakan zai tilasta ta janyewa daga yaƙin.
Und zieht sich dann zurück.
Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce yana da matuƙar wahala a fahimci yadda shirin sojin Isra'ila zai taimaka wajen cimma ingantattun manufofi. Bugu da ƙari, saboda wannan yanayi, Jamus ta dakatar da fitar da kayan soja zuwa Isra'ila da za a iya amfani da su a zirin Gaza, abin da ke nuna damuwar duniya kan halin da ake ciki. Ita kuwa Turkiyya kira ta yi ga ƙasashen duniya da su sauke nauyin da ya rata a wuyansu na hana aiwatar da wannan ƙuduri da ke da nufin tilastawa Falasɗinawa ƙaura daga yankunansu na asali.
To a gaida Zainab Muhammad Abubakar. Gwamnatin jihar Katsina tarayyar Najeriya ta gudanar da tarukan jin ra'ayin jama'a don sanin buƙatar al'ummar jihar ta hanyar gudanar da taro a kowace mazaɓa daga cikin mazaɓu 361 a faɗin jihar. To sai dai wani ƙuduri da suka yi tarayya a kai bai wuce ganin gwamnatin ta kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi wasu yankuna ba, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Wannan dai shine karan farko da gwamnatin jihar ta Katsina ta shirya irin wannan taron Na ba al'umma dama, maza da mata da ma matasa, su bayyana ra'ayoyin bukatunsu. Malam Dikko Umar Radda shine gwamnan jihar.
Babban makasudin da ya sa aka ce a yi wannan taro na mazaɓu domin a gina kasahin kuɗinmu na 2026 akan wannan tsari shine a tafi inda mutane suke domin mutane su faɗi damuwarsu, ba mu a gwamnati ba mu zauna ofis mu faɗi damuwar mutane mai masu ayyukan da kila ba shi suke buƙata ba. Amma mutane su sani cewa abubuwan da za su faɗa, gwamnati ba za ta iya yin duka abubuwan da aka faɗa ba, tunda gwamnati tana da ƙa'idaddun kuɗaɗen da take samu suke shigowa aljihunta. Amma gwamnati za ta zaɓi abubuwan da take iya yi cikin abubuwan da aka faɗa a shekara mai kamawa.
Duk da cewa gwamnatin jihar ta ba da damar jin ra'ayoyin al'umman ne kan bukatunsu da za ta sa a kasafin kuɗin shekara mai zuwa, musamman abin da ya shafi ayyukan raya ƙasa. Sai dai da dama sun ce matsalar tsaro ita ke gabansu. Zubair Muhammad Sheme na daga cikin waɗanda suka bayyana buƙatar al'ummar mazaɓarsu.
Bukatun da mutanen Shema suke da ita shine buƙatar tsaro, wanda tsaron nan shine ginshiki na ci gaban komi. Idan babu tsaro, ba za a samu ci gaba ba, kowane irin nau'in ci gaba. To al'ummar Sheme, to saboda haka muke son gwamnati ta sa hannu, ta sa baki a cikin ƙudurorinta na cewa a aje jami'an tsaro na sojoji na dindindin wanda za su riƙa kula da tsaro da kuma daƙile harin 'yan ta'adda ɗin nan.
Su ma mata a nasu ɓangaren sun nemi ɗaukin gwamnatin jihar, musamman yadda suka ce matsalar tsaro ta laƙume rayukan mazajensu da dama. An ba su da yara marayu, don haka burinsu shine samun sana'o'in da za su kula da marayun da aka bar masu, kamar yadda Ramatu Wada ta shaida ma taron.
Mu mata, don Allah a tunawa da mu in abu ya tashi na gwamnati. Mu ɓangaren mu mata muna samun akasi da dama. Bangaren karatunmu ne na yara, saboda ba mu da hali. Ya mai girma gwamna, ka taimake mu. Ko dai a buɗe mana fanni wani cibiya ta kasuwanci. Mu koyi sana'a a hannayenmu don mu taimaki 'ya'yanmu da kawunan mu mu mata.
Sai dai a cewar gwamnatin jihar ta Katsina, aikin magaji bai hanna magajiya, kuma dama matsalar tsaro tuni ta tunkare ta gadan-gadan. Dr. Salisu Balazango shine kwamishinan watsa labaran jihar.
Tun lokacin da wannan gwamnati ta hau karagar mulki, mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya mai da hankalinsa akan tabbatar da samun ingantaccen tsaro a jihar Katsina domin al'ummar jihar Katsina su yi barci da idanunsu guda biyu a rufe.
Rahotanni dai sun nuna babban ciwon mutanen arewacin Najeriya shine matsalar tsaro, abin da suke buƙata mahukunta su magance musu. Duk da gwamnatocin jihohin na cewa na iya bakin ƙoƙarinsu domin magance matsalar. A yanzu haka ma rahotanni sun nuna ana shirye-shiryen yin sasanci da wasu daga cikin 'yan bindigar, amma masana tsaro da wasu al'umma na ganin sulhu da maharan bai da tasiri, saboda ko da an yi, maharan kan yi tuban mazuru. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To yayin da ake ci gaba da korafin karuwar talauci a tarayyar Najeriya, gwamnonin jihohin ƙasar 29 sun kashe tsabar kuɗi da ya kai naira biliyan 80 wajen gudanar da tafiye-tafiyen ƙasashen ƙetare a cikin watanni shidan farkon wannan shekara. Gwamnonin da sauran mukarraban na yi wa wannan tattaki kirarin neman masu zuba jari daga ƙasashen waje. To sai dai kuma a watanni shidan jihohi huɗu ne kacal suka samu kuɗaɗen jari, wato zuba jari daga ɗaukacin ƙasar. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin rahoton wakilinmu na Abuja, Ubale Musa.
Wani sabo na rahoto dai ya ce a watanni 6 na farko na shekarar bana, gwamnoni jami'a na jihohi 29 sun kashe abin da ya kai naira miliyan 80,000 a cikin sunan zirga-zirga ciki da mawajen ƙasar. Kuma a cikin tsakiyar kai kawon dai na zaman neman jari na waje. To sai dai kuma duk da karuwan kisan kuɗi a ɓangaren gwamnonin, babu alamun jarin da ke zuwa a jihohin yanzu haka. Jihohi guda huɗu ne dai suka iya samun kuɗaɗen na waje a watanni guda 6 na farko na shekarar bana. Jihohin kuma da suka hada da Legas da jihar Ogun ko bayan jihar Kano da Kaduna. To sai dai kuma ko a jihar Kano yawan jarin na waje da ke zaman dalar Amurka 120,000 ko kuma naira miliyan ƙasar 200 bai kai ko kaso 5% na naira miliyan 5,000 da ɗoriya da jihar ta kashe domin yawan gwamnan ba. Ita ma dai makwabciyar Kano ta Kaduna da ta kashe naira miliyan dubu kusan biyu a cikin sunan yawon ta tashi da abin da bai wuce dalar Amurka miliyan guda huɗu tal ba. Farfesa Kamilu Sani Fagge na sharhi cikin batu na mulki da siyasa, kuma ya ce da kamar ya jihohi na ƙasar da kila ma tarayyar samun jarin da karo kisan kuɗi a halin yanzu.
Ko gwamnatocin jihohi ne ko na tarayya, yadda ake tafiya a haka zai yi wuya a samu masu hannun jari na hakika su zuba kuɗaɗensu a ƙasar.
Dalili kuwa shine na farko dai akwai batun tashe-tashen hankali. Duk inda ake samun tashin hankali da rashin zaman lafiya, za ka ga ko da masu hannun jari sun zuba za su janye su tafi. Dalili na biyu kuma shine batun cin hanci da rashawa. Sannan dalili na uku kuma shine haraji ba gaira ba dalili da ake ta kawowa. Sannan babban dalili kuma shine babu kayan da za a yi aiki da su.
Akasin shiga ta jari a cikin jihohin tarayyar Najeriya da yi. Masu jarin na waje dai sun kwashe abin da ya kai naira miliyan 576 da kasuwar zuba jari ta ƙasar a cikin watanni guda shida na farko na shekarar bana. Ita kanta zirga-zirga ta shugabanni a matakai na jihohin da yi, a tunanin Farfesa Muttaka Usman da ke zama ƙwararre ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya, na da ruwa da tsaki da ƙoƙarin biyan buƙatar son kai maimakon ginin tattalin arziki na jihohin.
Duk wa'annan tafiye-tafiyen ba ana yin su ba ne saboda bunƙasa tattalin arzikin da ke jihohin. Ana yin su ne a biya ma masu madafan iko bukatunsu na yawace-yawace. Bari in baka ɗan misali, marigayi Sardaunan Sokoto, wata interview da aka yi mashi a 1959 wanda Umar Dikko ya mashi, yake ce mashi ya ji an ce za su je America, to wannan tafiya ta hutu ne? Sai ya ce wannan tafiya ce ta aiki. Saboda haka ba wani wanda zai yi wani abu fiye da wannan abun aiki. So amma gwamnonin da ake da shi kawai za a ɗebi kuɗi ne kuma ba wanda zai iya ce masu a'a. Su 'yan majalisun da ya kamata masu taka masu burki sai a ɗauko ɗaya ko biyu a saka cikin tahiyar, duk dai me za a samu ne, abin da muke ce ma saminakanci.
A yanda jarin na waje yake ta nuna alamun yin tsada, ana kuma kallon karuwa ta talauci sakamakon rufe shago na kamfanin da yawa cikin ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar kuwa 'yan bindiga ne suka sanya wa wasu manoman yankunan jihar Tawa harajin noma. Labaran da ke zama wani sabon ƙalubale ga mahukuntan ƙasar a ƙoƙarinsu na yaƙi da ta'addanci a wannan lokaci na damuna. Wakilin Iso Mamman ya aiko mana da rahoto akan batun.
A 'yan shekarun baya-bayan nan wasu daga cikin miyagun ɗiya na amfani da yanayin da ake ciki domin tayar da hankalin al'umma, musamman a waɗansu yankunan jihar Tawa, inda suke bibiyar mazauna karkara suna shiga ƙauyuka domin karɓar kuɗaɗe a matsayin harajin noma ko kuma su tayar da zaune tsaye su kuma hana ayyukan gonakai, lamarin da ya tayar da hankalin jama'a. Alhaji Ibrahim Bagaruwa, dan majalisar wakilai a zauren shawara na ƙasa, kana ɗan yankin Bagaruwa inda lamarin ya fiye kamari, ya tabbatar wa tashar DW yanayin da suke ciki ta wayar tarho.
Bila 'yan ta'adda nan zakuwa gari gari suna zuwa suna ta ba ya sha maluma ta ƙwarai.
Kuma suna amsa kuɗin?
Awo, suna amsa. Su azama gari zakka, sai su ɗauki mutum biyu ko uku ɗaya da wurin su. Sai su iza makiyayi sai shi huɗu mutane, in ya huɗu mutane sai a talatizo biyu ko uku ko huɗu. In latizan sun ka zo nan wurin su sai su yi magana zakka. Kuma latizan sai wani guda ko biyu sai su faɗi dai.
In an ba da kuɗi su sako su.
Eh, su a riƙe mutum biyu ana ciniki da su, ana ciniki. Akwai wanda aka yi ba su miliyan 1 da wani abu, akwai wanda ba a ba su ma miliyan. Tabbatattan magana dai ana ba su kuɗin su saki mutane ko kuma a ba su abin da akwai.
To shin ba ku gaya ma ma'aikanta ba akwai jami'an tsaro ba yankin?
Suna da labari. Abubuwan ne ka sai lokacin da manana. Wani wuri mota ba ta iya shiga. Wani lokaci kuma suna zakkuwa da yawa. Kuma sun ga zo sai su kashi kashi, suna da kashi huɗu.
Sun rarrabu.
Rabu eh. Wani lokaci an ce suna tsaya akwai ramfort tare da su can baya. Gashi nan abu ya lalace, ramfort sai ta zo.
Wannan yanayi na zama wani abun tayar da hankali da damuwa, inda kusan kowane lokaci ake samun bayanai a kafofin sada zumunta na zamani da ke fitowa daga yankin na Bagaruwa. Hassan Bako dan farar hula ne na bayyana damuwarsu ga halin da mazauna yankin ke ciki.
Za ni muku tuni da rahoton nan da kuka ba da bisa ga matakin da 'yan tsageren nan ko 'yan ta'adda ne ko waɗanne iri ne cewa za su hana noma. Za ni ɗauka kamar lardin wajen Konni. Mun ga alamar ikon ya ɗau mataki, amma kas kamar wajen departament kin Bagaruwa, abubuwan da muke ji da suka tada muna hankali a matsayinmu na ƙungiyoyin horar hula, har suka turo muna hotunan 'yan ta'addan suna mali sayin kuɗin da suka amsa gare to wannan abu mu gaskiya ta da mun da hankali.
To dama dai tun a gabanin daminar 'yan ta'addan sun yi barazanar hana ayyukan gonakai a yankin Konni, sai dai hukumomi a wancan lokacin suka ɗau ƙwararren matakan shimfiɗa tsaro.
Abin da ya baiwa mutanen yankin noma cikin tsaro, in shi mun kai Amadu, manazarci al'amuran tsaro.
Matakin da magabata nan yankin Konni aka ɗauka, gaskiya abin ya tasiri sosai, saboda kaga manoma suna nan suna noma su cikin kwanciyar hankali, cikin tsaro na musamman. Wannan sauran yankuna da kaga ana musu barazana kamar wajen su Bagaro da sauransu, kamata a ce sun yi koyi da irin matakin da Konni suka.